Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last class namu mun yi division of two digit numbers by one digit number amma without remainder. So yau muna so mu yi two digit by one digit numbers amma with remainder. So idan kuka kalli questions ɗin, bari mu fara da na farkon nan. Aka ce divide 63 by 5. Idan za ka yi dividing 63 by 5, kaga za ka sa shi a form na long division kamar yadda muka yi a last class. 63 ɗin shi kake dividing da 5. So wannan shine divisor ɗinka, wannan shine dividend ɗinka. So dividend shi yake ciki, divisor shi yake waje, dama mun yi a last class. So bayan haka sai ka ɗau number na farko ka yi dividing da wannan divisor ɗin naka. 6 divided by 5, wato ka kasa shida gida biyar. Kaga shida kuma zai kasu gida biyar ne sau ɗaya. Idan ya kasu gida biyar sau ɗaya, kaga zai rage ɗaya. 6 over 5. 6 kan idan ka irga shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To nan idan ka cire biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, za ka cire biyar ne sau ɗaya. Kaga ya rage ɗaya. To shine muka sa ɗayanmu, sai ka yi multiplying. Babu ruwanka da remainder ɗin. Wannan multiplication ɗin da muke yi, muna yi ne saboda mu samo remainder ɗin. So idan ka ce 1 times 5, ka yi multiplying back, ya dama da 5 ɗinka. Kaga sai ka yi subtracting wannan numbers ɗin. Sai ka sa minus ɗinka. In ka yi subtracting 6 minus 5, kana da me? Kana da 1. So kaga remainder ka ya fito. Ba dole sai ka ɗauko remainder ka ka zo kana kawo shi ba. Kawai idan ka yi dividing 6 divided by 5, ka sa answer ka, sai ka yi multiplying back. Idan ka yi multiplying back, sai ka yi subtracting anan, zai baka remainder ka. So yanzu wannan remainder za mu iya dividing da 5. 1 divided by 5 zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. Sai ka sako da number na gaba idan akwai. To tunda muna da 3, sai mu sako da shi. Kaga ya zama 13. Sai mu ce 13 divided by 5. 13 ka kasa shi gida biyar nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. In muka kasa shi gida biyar nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga ɗaya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga biyu. Ɗaya, biyu, uku. Kaga mun dai samu biyar guda biyu. To tunda mun samu biyar guda biyu, an samu biyu ne kenan. A cikin 13 ka samu biyar guda biyu. Kaga an san ka 2, sai kai multiplying back. 2 times 5 kana da nawa? Kaga kana da 10 ko? Sai ka sa a nan, sai kai subtracting ɗinka. 13 minus 10, ko kuma ka ce 3 minus 0. A cikin uku ka cire babu, kaga ukun ka yana nan. Sannan nan kuma 1 minus 1 dama 0 ne. So yanzu a taƙaice dai wannan shine remainder ka, abun da ya saura a nan ƙasa. Wannan kuma shine answer ka, quotient. So yanzu a taƙaice, therefore 63 ɗinmu divided by 5, answer ka zai baka wannan ne, 12. Remainder wannan 3 ɗin, saboda wannan mai remainder muke yi. So wannan a taƙaice shine answer ka. Ka ɗau number na farko, ka yi dividing, ka sa answer ka, sai ka yi multiplying back. Idan ka yi subtracting zai baka remainder. Idan remainder zai iya dividing, sai ka sake dividing. Idan ba zai iya ba, sai ka sako da number na gaba, sai ka sake dividing, sai ka sa answer ka, ka yi multiplying back, ka yi subtracting da remainder ka. Idan remainder zai iya dividing, sai ka sake dividing, ka sa answer ka. Idan ba zai iya ba kuma, wannan shine remainder mu, saboda babu wani number a nan gaba balle mu ce za mu sako da shi mu yi dividing. So a taƙaice wannan shine yadda ake wannan division din. Bari mu ɗau question na biyu, 89 by 2. Me ake nufi? Za ka ɗau wannan number na farkon ka yi dividing da wannan 2 ɗin naka. So 8 divided by 2, takwas ka kasa shi gida biyu nawa ne? Takwas ne a nan, ka kasa shi gida biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. Kaga mun samu biyu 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 guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu a cikin takwas. So mun samu huɗu. Sai mu ce huɗu sau biyu, mu yi multiplying back kenan. Kaga muna da takwas mu, sai mu yi subtracting, kaga ya ba mu zero. So sai mu da kan nan na gaban kenan, tunda yanzu nan ya zama zero. Idan ka ce wannan zero, ba za ka iya dividing zero by 2 ba. To kaga sai dai mu sako da wannan na gaban kenan, 9. So yanzu muna da 9 divided by 2, tara ka kasa shi gida biyu. Kaga nan takwas ne, in ka ƙara ɗaya ya zama tara. So kaga kenan muna da huɗu amma ya rage ɗaya. So sai mu sa huɗunmu, sai mu yi multiplying back. 4 times 2, kaga ya ba mu 8 ko? So sai mu yi subtracting. Muka yi subtracting zai ba mu nawa? Tara ka cire takwas, ka kana da ɗaya. So a taƙaice dai yanzu wannan shine remainder ka, wannan kuma shine answer ka. So therefore yanzu 89 divided by 2 Is equals to me answer ka 44 remainder wannan 1 ɗin naka. So a taƙaice wannan shine da yadda ake kalan wannan division ɗin, 2 digit by 1 digit number with remainder. Haka kuma za ka sa answer ka in wannan form ɗin. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi @AjinKoyonLissafi, sannan ku sharing. Mun gode.